Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu na cikin ƙasa da na ƙasashen waje. Yau Allahu tabaraka wa ta'ala mai girman buwaya ya kawo ni a nan cikin masarauta ta Damagaram, inda nake neman tarihin sarautar Damagaram, saboda sarauta ce wadda adda dogon tarihi na mamaki, tunda na samu labarin inda Turawa suka yi yaƙi da Damagaram har suka tahi da dubarorinsu suka ƙare, ba su cimma sarautar Damagaram ba. Dalilin haka ni ce to babu shakka zan yi taka tsantsa in zaka in samu babban cikakken labari, saboda na taɓa gunta shi ga wani, amma Allah ya sa bai dace da yadda tarihin yake ba. To dalilin haka ya sa ni ce to in zo maganin ƙarya gwargwadon abin da su ma za su ɗebo, tun da sarautar can take nesa, saboda ba ta yau ba ce.
Kana da wani aiki, zo mu je mu liberan.
Suna Bulama Abdulkarimu Inkiko.
Inki. Kuma an yi sani na da Bulama Mai Dara. Wato ni ne magatakarda na Sultan.
Haka.
Kuma ni ne wakili na tarihi a nan ita wannan masarauta ta Damagaram.
Haka.
Dangance da bayanin da ka samu, tunda daga kan shi za mu fara.
Haka.
Mun ce da ɗan saura akan bayanai.
Haka. Kenan bisa ga tarihin kace da kuka ɗan jiya. Yawwa.
Shi wanda ya baka tarihi ya fara daga Sarki Umar ne da kuma Sarki Abubakar. To duka dai shi daga Tsini ne ya ɗauko ta.
Haka yake.
Tunda ainihin masarautar, kamar yadda kai ma ka faɗi a farkon bayaninka.
Haka.
Ta ɗauko tushe ne tun daga shekarun 1736.
Haka.
Wanda ya kafa ta shine Sarki Malam Yunus.
Malam Yunus.
Malam Yunus.
To Malam Yunus.
Malam Yunus.
Yawwa.
Malam Yunus.
A Malam Yunus.
Yunus.
Na gane.
Yawwa, to ɗan wani biya maradi ne.
Haka.
Mai na Kadai na Borno.
To.
To Malam Yunus ya yi karatu a ƙasar Arabi Saudi, ƙasar Makka kenan.
Gaskiya ne.
Wanda bayan ƙarshen karatun shi ya zaɓi ya yi jihadin musulunci.
Haka.
Sai ya komo wurin Shehun Borno.
Haka.
Sai Shehun Borno ya ce mishi, a yanzu na musulunci ya riga ya kahu, sai dai ka yi gaba yamma.
To.
To ainihi Malam Yunus sai ya shigo, ya yi ta tahiya, ya yi ta tahiya, ya sabka ƙasar Gudumariya.
Haka.
Daga nan ya yo gaba ya yadda zango a Kulun Fardu.
Haka. Kulun Fardu.
Kulun Fardu.
Haka.
Wata tsohuwar jami'a ce ta musulunci.
Haka.
A nan dai ya yi ƙara karatu, kuma musamman ma karatu na zamantakewa da mutane.
Haka.
Daga nan sai yo gaba. Bai sake bayar da zango sai a Damagaram ta Kaya, nan jihar Damagaram.
Haka.
Daga Damagaram ta Kaya sai ya zaɓi wani gari da ake ce da shi Geza.
Geza.
Nan ƙasar Gafati ne.
Haka.
A wannan gari ne ya kafa makaranta ta allo.
To.
Wanda yake koya mutane yaran gari karatu.
Haka.
Da dare kuma yakan yi wa'azi.
Gaskiya ne.
To a lokacin nan ba ko ina ba ake yin wa'azi.
Haka.
Masu so su ji wa'azin musulunci sai sun yi tafiya mai tsawo.
Su cimma wurin.
Su cimma wuri. Ko za ka yi a ƙafa, ko za ka yi a dawakai, ko a raƙuma, ko a jakkai.
Haka.
To a lokacin nan bugaje jajaye na arewa suna faɗa mutanen gari, suna yin raziya da turanci da ake cewa raziya, wato ƙwace.
Haka.
Kurum sai su zo su haɗa gari su yi ƙwace. Sun zo garin Geza iya wa'azi, sun yi ƙwacen su, kuma suka tai da wata 'yar budurwa mai kwatankwacin shekaru 12.
Haka.
Wata rana Malam Yunus yana wa'azi, sai wani ya tashi daga cikin mutane. Ce mishi, malam, Allah naka da kake so mu bi in gaskiya ne.
Haka.
Ga yarinya na an ɗauka, ya maido ta.
Allahu akbar.
An tahi da ita wajen kwana 5.
To sai ya ce in dai Allah nan naka.
Yawwa, Mutumin da ya tashi ya ce ma malam cikin mutane, Allah naka da kake so mu bi in gaskiya ne.
Haka.
Ya maido yarinya, ga ta nan an ɗauka wajen kwana 5.
Allahu akbar.
Malam ba tare da ya ɓata rai ba, ka san mai ilimi.
Gaskiya na.
Bai kula shi ba, sai ya tambaye shi in Allah na ya maido yarinyar kun shiga addinin musulunci, ya ce eh.
Allahu akbar.
Sai Malam Yunus ya ce ina 'yan gidan su yarinya, aka ce ga su. Ya ce ku je ku taro mini busasshen ice a dawa. Suka je suka yi ice, suka yi ice iya bakin ƙoƙarinsu.
Haka.
Suka tara mishi. Da mangariba sai ya sa aka sa wuta a tarin ice. Ya ce kuma uban yarinya ya tsaya iya iza wutan nan kar ya bari ta mutu.
Allahu akbar. Gaskiya na.
Sai koma share iya roƙon Allah. Iya roƙon Allah. Allah cikin ikon shi sai ya sa wannan buzun da ya ɗauki yarinya ta yi wajen kwana 5 sai tsinkayi wuta.
To.
Kuma nan da nan sai buƙatar shayi ta kama shi.
To.
Sai ya ɗauko mangalkin shi.
To.
Ya ba yarinya ya ce ga wuta can ina ganin je ki ɗauko mini in sha shayi. In biki dawo ba na kashe ki. Yarinya ta ce to. Ta amshi mangal ta nihi wuta.
Ikon Allah.
Allah cikin ikon shi sai ya taƙaita tahiya.
Gaskiya.
Kamar ka kewaya bayan ɗaki.
Haka.
Nan da nan da yarinya ta nihi wuta sai ga ta gaban wuta. Sai ta tarda ubanta ne ke iza wuta.
Allahu akbar.
Ita yadda mangal tana kuka ta rungumi ubanta.
Lillahi mulku
Ubanta shi ma ya rungume ta.
Eh.
Malam Yunus da ya ga haka sai ya yi fatiya. Ya ce su je su kwanta. Washe gari sai ya sake tara mutane. Ya ce to gashi Allah na ya maido yarinya.
Wallahi.
Da wannan dama ce ya yi amfani.
Haka.
Ya naɗa kansa sultan na farko na Damagaram.
Gaskiya na.
Amma kahin wannan damar, dama iyayen wasu abubuwa wanda ya wuce sanin mutum.
Gaskiya na.
Lokacin da ya zo Geza, na farko ya ce musu zai zamna a Geza amma zai yi abu uku wanda ya wuce sanin mutum. Akwai wata al'umma a bayan Geza. Geza wani gari ne gashi nan kwatan-kwatan kilomita 27 nan gabacin Damagaram.
Haka.
Akwai wata al'umma sai suka saba suna zawa Geza, amma akwai wani katafaren dutse, babban dutse.
Haka.
Sai sun gewaye shi iya ba su wahala kafin su zo wurin Malam Yunus. Sai wannan al'umma ta zo ta ce, Malam, ka roƙa mu Allah mana mu samu sauƙin zawa Geza. Wasu sun ce kwana 3 ya ɗauka, wasu sun ce kwana 5, wasu sun ce kwana 7. Allahu a'lam. A ciki dai, a cikin ukun wannan iya huta bayan gari iya roƙon Allah. Wata rana sai aka ji da dare ƙara bisashe suka hurgita. Dutse ne ya tsage biyu.
Ya rabu biyu.
Hanya ta samu, ya rabu biyu, hanya ta samu, wa'annan mutanen suke zuwa Geza har yau hanya tana nan.
Lillahi mulku samawati.
Na biyu kuma ya yi wannan abun maido yarinya. Na uku kuma da ya yi mulki shekara 10 da ya girka masarauta sai ya ban kwana da mutane har yau ba a san ba inda ya tafi. Wannan su ne abu uku wanda dama ya faɗi kafin ya zo kuma ya yi su, ku gasu nan sun yi.
Gaskiya ne.
Kuma a nan Geza ne duka wannan bayanin da muke ma tarihi ne yayye wanda har yau in ka je wurin gashi Yau shekara kusan 300 da masarautar Damagaram ta kahu, har yau duka wuraren suna nan.
An tarda shi.
To kaji yadda Malam Yunus ya kafa masarautar Damagaram.
Haka.
Kuma da ke masarauta ce da ta kahu kan turban musulunci.
Haka nan an kai ƙwarai.
Malamai su ne mashawartan sarki, duk abin da zai yi iya ɗaukan shawarar malamai ne kuma iya ɗaukan shi ne dangance da shari'a musulunci.
Gaskiya na.
Shi yasa ake danganta sarkin Damagaram da mai sanda biyu. Mai sandar gargajiya iya ikon ƙasar shi na gargajiya.
Haka.
Na biyu kuma shugaba ne na addinin musulunci.
Gaskiya na.
Tunda duk addini ya bi ta kanshi ko yau.
Haka yake.
Ko yau addini iya ƙarƙashin shi a ƙasar Damagaram, wani bai isa ba ya zo ya tsira wani addini ko ya tsira wani abu wanda ya shafi addini bai bi ta kan sarki.
Gaskiya na.
To kaji wa'annan malaman halu su ne cikin irin abubuwan da suke ɗan bincike binciken su Allah ya nuna musu.
Haka shi.
Suka ce masarautar Damagaram headquarter ta capital.
Haka.
Badan badaɗe za ta girku ne a gindin manyan duwatsuna.
Gaskiya na.
Ta zamana kuma ta bunƙasa har kullum.
Gaskiya.
To wajen neman wannan duwatsunan wannan daga wani sarki zuwa wani sarki an gusa headquarter masarautar capital kin.
Haka.
Sau 5 kafin a maido ta nan Zandar daga Geza.
Illallah.
Daga Geza ba kai tsaye ba aka ɗauko ta, a'a wannan malaman da suka ce akwai manyan duwatsuna. To daga wani sarki ya hau in aka ga akwai wani gari mai duwatsuna sai a gusa ta.
Eh,
Cikin wannan umarnin wannan na malamai.
Haka shike.
Bayan Geza Hedikwata masarauta ta zamna a Badaraka.
A Badaraka. Badaraka.
Bayan Badaraka ta zamna a Kirshiya.
Haka.
Bayan Kirshiya ta zamna a Dutsen. Bayan Dutsen Kura ta zamna a Cihanza.
A Cihanza.
Bayan Cihanza ta zamna a Gafati.
Gafati.
Yawwa, kahin ta komo nan.
To.
A 1817. Wanda ya maido ta shine Sarki Suleiman.
To.
Mahaifin Sarki Ibrahim da Sarki Tanimu, ɗiyan shi biyu wanda suka yi sarauta bayan shi.
Haka.
To shine da ya zo nan wurin ya maido hedikwata nan, kuma al'ummar da ya tar da hallo bare-bari ne.
To.
Wanda suke wurin.
Haka.
Manyan wurin bare-bari ne kuma mahalba ne wa da ƙani.
Gaskiya ne.
Nan duka lokacin nan wurin halbi ne. Sun tafi wurin halbi. Guda ya tar da guda ya kashe barewa, iya gasa nama iya ci. Da barbarci sai ya tambaye shi ya ce, "Nama kake ci?" Wato da barbarci ake cewa dama girim.
Oh, dama gurum.
Dama girim.
Oh.
To shine Bahaushe.
Wannan suka ce a baka.
Bahaushe su waye wannan?
Eh, to sai muka ka inda yake tambayar ɗan Oh.
uwan shi dama girim. Wato da barbarci nama ne kake ci?
Haka.
Eh, shine Bahaushe ya maida Damagaram.
To.
Shine kuma ya ɗauki ainihi sunan ƙasar ta masarautar Damagaram.
Haka.
Zandar kuma garin. Shi kuma kamar alamar wannan mahalbin ne.
To.
Wanda babu sutura ta kirki a jikin shi sai wannan fatar walki.
Haka.
Walki na fata.
Eh.
Ya rihe yan al'aurar shi.
Eh, na gane.
Sauran kuma zuriya. To wannan da barbarci ana ce mishi zindir. Kamar mutum mai yawo.
Ko ga Hausa dai.
Yawwa, zindir.
Zindir ba.
Yawo, wato zindir shine kuma malam Bahaushe da Bature suka maida Zandar.
Gaskiya Haka.
Ya ɗau sunan garin. Kuma Damagaram sai zama ƙasa.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ina ma bayani na Sarki Suleiman.
Haka.
Wanda shine ya maido ita wannan hedikwata nan wurin Damagaram.
Haka.
Ya maido ta kuma ya yaɗa ƙasar Damagaram.
Haka.
To kuma a lokacin nan da ke sarauta ce da ta kau kan turban musulunci, in aka tunkare ka da ka bi umarnin sarki, umarnin sarki na musulunci ne.
Gaskiya na.
In baka musulunci cikakke ya kalka ake.
Haka shi.
To a lokacin nan shine Sarki Suleiman ya fara ɗan cinkuna, amma bai yi ba yaƙi gadan-gadan.
Haka.
Wanda ya yaƙi gadan-gadan sai ɗansa Ibrahim.
To.
Wanda shine ya yi yaƙi da Tsotse Baki. Tsotse Baki wata ƙabila ce nan da ta ƙunshi Murya, Washa, Gushi da Dingas a nan gabas.
To.
A yamma kuma akwai ƙasar Ƙwargwan.
Haka.
To wannan su ne Sarki Ibrahim ya yaƙa kuma ya ci su a yaƙi.
Haka.
To kuma bayan shi sai ƙanin shi, shi kuma Sarki Tanimu.
Haka.
Wanda shi kuma ya yaƙi gaba gabas.
To.
Ya ci Gure, Gudumariya, Maini, ya shiga har yankin Chadi.
Gaskiya.
Yamma da Mawo, wani gari ne na Chadi. Can ne iyakar Damagaram ta gabas.
Allahu akbar.
Bayan shi kuma sai ɗan shi Ahmadu Majerimji, wanda aka fi sani da Kuran Daga.
Yawwa.
Ahmadu Majerimji shi kuma ya yaƙi gaba kudu.
Haka.
Na farko ya ci Macina a yaƙi.
Eh, haka.
Bayan Macina sai ya gaba kudu. Ya ci Daura, Gumel, Ringim, Haɗeja, Kazaure, ya shiga har Kano.
Haka. Allahu akbar.
To lokacin fafata da Kanawa ne ma suka ba shi laƙanin Kuran Daga, suka ce wannan ai Kuran Daga ne.
Gaskiya na.
To kaji daga inda ya samu laƙanin Kuran Daga.
Haka.
To amma yaƙi bai ƙare ba da Kanawa.
Haka.
Da suka fara yaƙi, akwai wata ‘yar tazara da aka samu, saboda shi sarki lokacin nan Kuran Daga ya so ya kamo sarki gashi nan wurin na Kano.
Na Kano.
Ya taho da shi.
Eh.
To lokacin nan da sarkin Kano ya ga alamar an za a cin mishi, sai ya fita ta ƙofar kudu. Wani ƙauli ma iya cewa hal ya lulluɓa ya ɓoye shi ya fita. Wannan ne ya kawo muna wasa da Kanawa.
Gaskiya.
Ina cewa sarkinsu ya fita ta ƙofar kudu.
Haka.
To kaji dalilin da ya kawo Damagara suka janye, ba su ci ba yaƙi.
Haka.
To kuma kahin su koma, sai Kanawa suka yaudari Damagara, suka kwaikwayi taken Damagarawa da ake.
Haka.
To su ma Damagara in suka koma sai a yanke su. Wannan ya kawo babu rinjaye da su da Kanawa, sai suka janye. Amma duk da wannan, Mayaƙa na Damagaram wanda suka yi saura a Kano su suka kafa unguwar Fagge ta Kano ta yau.
Haka. Ta yau.
Yau in ka je sassalar unguwar Fagge ta Kano, mayaƙan Damagaram wanda aka bari a Kano su suka kafa ta.
Allahu akbar.
To kuma a dawowar shi ne ya amshi bature na farko, wanda Bature na farko wanda ya za shi ƙasar Chadi.
Bature na farko. Madalla.
Mai bafaran shi zan ce, tunda mu anan aka yi zancen bature akwai Bashamusi wanda ya zo, amma ba sa a tura, an yi sa bafaran shi.
Haka ne.
Wanda ake ce da shi Kazimaju, kuma kaftan ne na rundunar faranshi.
Haka.
To shi ne aka kashe ana.
To gaba. Kenan baturen farko wanda
Bature na farko wanda ya zo ana ce da shi Harrison.
Harrison.
Shi to shi Bajamuse ne.
Haka.
Yawa, kuma bayan shi sai Haribert ya zo.
To.
To amma shi wannan wanda yake da tsautsayin mutuwa.
Haka.
Bafaranshi, Captain Kazimaju.
Haka.
Da ya zo zai wuce Chadi zashi.
Haka.
Forlami. To sai ya gamu da sarki Kuran Daga.
Haka.
To lokacin nan sarki Kuran Daga baya mu'amala da kahuri wanda baya sallah.
Gaskiya na.
Sai ya ƙi amshe shi.
Illallah.
Aka riƙa shiga ana huta, aka riƙa shiga ana huta. Ya sarki da ya gane dai suna son alamar ya amshe shi.
Haka.
Sai ya ba da kai. Ya ce amma a tattare mishi duk abin da yake shinhuɗe shi, wannan bature kai ya taka. Haka aka yi. Kafin a kawo shi Kazimaju wurin Kuran Daga.
Haka.
Kuma da aka kashi hallo kariya da karab, sai ya riƙa ba sarki tambaya irin yawan mayaƙan shi, irin kayan yaƙi da yake amfani da su, irin salon yaƙi da yake amfani da su, irin makaman yaƙi da yake amfani da su.
To. Tambayoyin da yake.
Tambayoyin da yake ma sarki.
To.
Sarki ya ce kai bature wanda ka zo za ka wuce gami guda kana wannan tambayoyi? Ya ce je ka washe gari ka dawo a baka amsa. Da ya huta Kazimaju.
To.
Sai sarki Kuran Daga sai nan da nan sai ya tara shugabannin rundunonin shi mayaka.
Haka.
Ya ce kun ji fa irin tambayoyin da wannan baturen yake mu, ko in ce wajen mutum yake mu.
Haka.
Nan lokacin nan baturen ma ba a sani ba.
Ƙwarai.
Suka ce mishi a mai ma tambayoyi irin wannan dan ya san sirrin ka ne ya faɗa ka.
Haka shike.
To kaga dalilin da ya sa ka dawo Kazimaju kan ya zo sai aka shirya mayaka.
Gaskiya na.
Na musamman. Da ya zo sai suka kashe shi. Daga shigowa sai suka kashe shi da shi da mayaƙan shi 31. Wannan ya kawo horon shi ta yi gagarumin shiri. Ta zo ta faɗa Damagaram a Turmini, ta faɗa sarki Kuran Daga. To Allah ya sa makaman da suka yi amfani da su kahin a fara yaƙi ma sai suka tsorata bisashe ne aka sa gaba.
Haka.
Da mayaka a baya. To bisashen wannan da suka watse da mayaƙan da suka watse, shikenan sarki shi ɗaya bai yaƙi sai ya janye ya koma ainihi masarautar Rimji.
Oh.
Rimji ba waccan ta gidan Rimji ba.
Haka ba.
Ga ta nan a ƙasar Kance take, wata tsohuwar sarauta ce.
To.
To mahaihiyar shi ta can ce.
Haka.
Can ya koma. Da ya koma ya samu mafaka a can wurin suka tarda shi.
To.
Suka kashe shi.
A can.
Amma da suka zo sun tarda shi a fata mai ake agalami na sallah.
Haka. Agalami, eh.
Agalamin shi iya addu'a. Suka fara alamar su halbe shi, ya ce a'a. Tunda kun riga kun tarda ni, ba ku ba, ba da halbi ba za ku kashe ni. Sai ya nuna yadda za a yi a kashe shi, shi da kanshi. Ya ce wannan azuzzurin wando na, wannan azuzzurin wando.
Zara, zara.
Zara, yawwa. To da shi za ku zarge ni ku kashe ni. Shi da kanshi ya gwada, saboda ya san tunda suka tarda shi kwanan shi ya ƙare.
Gaskiya na.
Kuma bayan Allah ka san irin wannan abubuwan su sun sani ba ɓoye ba ne.
Lokaci ya Haka ne.
Ya lokaci ya yi. To kaji yadda suka yi suka kashe Kuran Daga.
Gaskiya na.
To suka kashe shi, suka zo suka shaidawa mutane, amma duk da wannan mutane ba su ba da ba kai, saboda su ne ma suke sai sun mutane sun ba da kai. Hal a lokacin nan ma mutane ta da musu hankali suke.
Ƙwarai.
Wani ƙauli iya cewa duk da suka huta neman Kuran Daga sai sun yi asarar mutum daga 40 zuwa 50 nasu. Amma sai da suka yi wata 4 suna neman Kuran Daga.
Subhanallah.
Ka ji tukuna yadda suka yi suka kashe Kuran Daga. Da suka kashe shi aka zo na wurin aka nemi a ɗora wani saraki a cikin biya maradai. Duka sai suka tsorata.
Haka.
Sai ƙanan shi Amadu ɗan Basa lokacin nan iya shi ne matashi.
Haka.
Shekaru ba su yi ba 20.
Ya ce shi za a mishi sarauta.
Ba su yi 20 ba.
Ba su yi 20 ba.
Allahu akbar.
Ya ce shi iya so a mishi sarauta. To kaji yadda Turawa suka wa sarki ɗan basa sarauta, kakan sarkin wannan na yanzu.
Haka.
Suka naɗa shi. Shi ma kuma saboda su karya lagon masarautar, hallo suka ce shi ma iya neman hansar ɗan uwan shi. Suka rubuta wasiƙa suka soka mishi a tafi wanda yake zama na sarauta.
Haka.
Da suka zo suka ce mishi a ga abin da ya shirya, suka iya ce a shi bai san ba wannan. Suka matsa. Da suka matsa sai suka ce ya ɗaga menene, ko ka ce menene a nan wurin? Shi mai gida ya ce me? Sai ya ce ku ɗaga. Da suka ɗaga sai suka hudo wasiƙa. Sai ya gane akwai haɗin bakin na kusa da shi.
Gaskiya ne.
Wanda suka ba da sirrin shi.
Haka shi.
To wannan ya sa Ahmadu ɗan Basa ya ba da kai. Faransawa suka sabke shi suka kai shi kaso ƙasar Cote d'Ivoire, Ivory Coast.
Abidjan, eh.
Wani gari da ake cewa Dabu na Cote d'Ivoire, a can yayi shekara 10. Suka so su mallaki hallo jama'a. Amma duk da wannan jama'a ta ƙi bin su, ta ƙi bin su.
Gaskiya na.
Suka yi, suka yi, suka sarkahe masarautar. Suka yi, suka yi, jama'a ta ƙi bin su. Suka dawo suka maido masarautar. Suka dawo shi. Da aka dawo shi, aka dawo da shi. Da aka dawo da shi lokacin nan sun shirya wanda yake musu aiki hidima, Barma Mustapha. Shi kuma ɗan mairan kula ne. Sai sarki ɗan basa da ya ga wannan ya ce to ni da ɗana ba ma yi ba jayayya. Sai ya koma can geze ya zaman shi. A geze ya yi da kwanakin shi. Shi kuma Barma Mustapha iya sarauta a nan wurin. Wanda ainihi shi ne wan mahaifin sarki Abubakar.
Haka.
Bayan shi kuma sai kaji lokacin da sarki Umar ya hau.
Haka.
Bayan Barma Mustapha wanda ya mutu a 1951.
Haka.
Ko da 50 za a ce. To bayan shi ne kuma sai sarki Umar ya hau, wanda ainihi shi ne mahaifin wannan sarki.
Haka shi.
Kuma bayan mahaifi sai sarki Abubakar wanda ya hau mulki a ranar 14 ga watan Yuli na 1978.
Haka. Haka.
Lokacin mulkin mariganyi Kunce.
Haka shi.
To kaji yanzu a takaicen takaicewa sarki Abubakar yana cikin shekara ta 45 da rabi yana karagar mulki a masarautar da Magaram.
Allah shi ƙara mai lafiya.
Amin, amin, amin.
Sarki na nan wani.
To kaji yanzu da
Sakatare, abinda ya bani mamaki a cikin sarauta da Magara wajen rantsuwa ta Alƙur'ani da ake yi a cikin ƙasarmu ko'ina, sai ya kasance mutane da yawa suke tabuka rashin gaskiya a can jihohin, sai kaga suna ta gurin su yi rantsuwa da Alƙur'ani, kuma in sun yi ta sai su ga sun waye sahiya lahiya ba abin da ya same su, har suna ta tunkara suna ba wasu shawara ko ba ka da gaskiya ta yi kasha sai lokacin ka yayi. Amma nan da Magaram abin mamaki da abin al'ajabi har bisa yau, shin tashin da Magara bisa ga musulunci na yasa Alƙur'anin ta yake wurin nan kamar yadda Allah ya yo shi bisa ga abin da dukkan yi baka da gaskiya ka gan shi, ko sha akwai wata martaba da Allah ya kawo ma da Magara wadda kowane ba wa ɗan da Magara ba, kowa yana gudun ga a bashi laya ta da Magara. Ga abin da nake tambaya.
Tambayar ka lalle daidai ne wannan, saboda muna samun tambayoyi kafin ma ka zo ka yi wannan tambayar ƙwarai, kuma na samun irin wannan tambayoyi.
Haka.
Na farko abin da za mu kwatanta ma ai Malam Yunus.
Haka.
Abinda su 'yan zamani bisa su a riƙa faɗi ai waliyi ne.
Gaskiya na.
To zuriyar shi duka waliyai ne.
Allahu akbar.
Na ɗaya kenan. Na biyu, al'umma ce da ta raja'a akan musulunci.
Haka.
In ka ɗauka ita al'ummar da Magaram, al'umma ce wadda ta hoto daga sassalar Borno, amma kuma he ta zo ta cuɗu da Hausa, ta zamo ta al'umma kusan daban.
Haka.
Ita ba ta Borno ba, ita kuma ba ta Hausa ba.
Wallahi haka ne.
Ka yarda ko?
Gaskiya ne.
To shi yasa al'adunta ma duka yawanci zaka gani al'adunta ka bar ma shari'ar musulunci, zaka ga suna shahwal musulunci.
Ƙwarai.
Duk abin musulunci ya tanadi a doka, kal ayi kaza, kal ayi kaza, kal ayi kaza, to al'adar da Magaram ma dama ainihi Haka take.
haka take. Haka shike.
Wannan ya kawo jama'a ta raja'a akan Tafarkin musulunci.
Haka shike.
Na ɗaya kenan. Na biyu, a cikin abin da za mu kwatanta, misalai biyu zan baka na wannan alamar walitaka wanda suka wakana akan ƙasar Damagaram, wanda kuma al'ummar ta raja a kuma har yau take riƙe da wannan tarihin kuma take ƙara ba da ƙarfi akan wannan.
Haka. Haka.
Mahaifin sarkin wannan, Sarki Umaru, a lokacin ƙarshen mulkin shi, kusan ƙarshen mulkin shi, mariganyi Kaddafi
Haka.
ya zo zai kawo ziyara nan a 1973. Muna 'yan ƙanana, muna 'yan lakwal.
Haka.
Ran Juma'a ce.
Haka.
Kaddafi da tawagal Jori ba su zo ba sai bayan Juma'a.
To.
Lokacin da lokacin sallah ya yi, sai sarkin liman na Juma'a ya ce wa sarki, ranka ya daɗe, a je a yi sallah a dawo a tare wa'annan bakin.
Haka. Haka.
Da aka yi shela aka ce a je a yi sallah a dawo, mutane ba su dawo ba kamar yanda ainihi na fari suka taru.
Haka shike.
To wannan lokacin 'yan yar da 'yan siyasa sai suka maida kamar an ɓata musu tariye, an rage musu mutane.
Gaskiya na.
Sai aka riƙa shiga ana huta, aka riƙa shiga ana huta akan Sarki Umaru da limamin Juma'a da kuma malamai wanda suke makarraban limamin Juma'a. Abinda suka tsaida a lokacin nan, a tahi da Sarki Umaru da limamin Juma'a da wajen limamai wajen 10. Lokacin nan ko an aka tahi da kai, abinda ake nihi da kai, kai dan adawa ne kuma dan sawaba ne, ba ƙarshen ta ma a kashe ka.
Haka shike.
Daren da za a tahi da da za a tahi da Sarki Umaru ya mai A yi yamma da shi.
Sarki, haka fa. Tabbas.
Daren Kunce ya kudeta, Kunce ya hau, kowa ya gani, aka kawo Jori nan.
Haka an kai.
A nan kwamfanyar Damagaram, a nan ya shekara 10 iya kaso.
Gaskiya na.
A nan Jori ya kaso shekara 10.
Gaskiya na. Wanga shi
Wannan na ɗaya kenan.
Tabbas.
Na biyu, hallu kullum lokacin na Kaddafi, sarkin wannan, Sarki Abubakar.
Haka.
Lokacin nan Kaddafi ya so ya zama sarkin Afirka gaba ɗaya.
Tabbas.
To dangance da haka iya lallaɓar sarakai masu daraja, masu suna, ya shamo kansu, a ciki har da sarkin Damagaram. Sai ya gayyaci sarkin Damagaram Abubakar ya je Tripoli. Da ya je, a cikin tattauna sai ya tambayi Sarki Abubakar, me kake so mai tsada umma a garinka? Sai Sarki Abubakar ya ce mishi gyara mai mahelin jirgi, masabkal jirgi ta Damagaram, a gyara ta a maida ta irin ta duniya ta zamani.
Haka.
To lokacin Tanja ne sai Kaddafi ya so ya zo ya ga hilin jirgin da kanshi.
To.
To ka san shi a lokacin nan da irin yanda yake yi.
Tabbas.
Abin da ya ga dama yake.
Yake yi ba.
Sai ya ƙi ya sabka a Yamai, wadda ita ce capital ta Niger. Sai ya zo nan Damagaram ya sabka, ya tilasta Tanja ya zo nan.
Gaskiya.
Hallo bayan ya tilasta Tanja ya zo nan, da ya sabko daga jirgi, maimakon ya rungumi shugaban ƙasa da farko, sai ya rungumi sarkin Damagaram.
Allahu akbar.
To wannan hewa Tanja zahi.
Gaskiya.
Ya so ya rama da shi, da dama akwai makiya.
Haka shi.
Aka gamu aka ƙirƙira abubuwa wanda aka liƙa wa sarkin Damagaram, aka ce iya fataucin ƙwaya, iya fataucin kuɗin ganye, iya fataucin jarirai, ba abin duk dai mugayen laifi aka ɗora mishi.
Duk abin da wanda shi Shari'a kansu.
Yawwa, aka ɗora mishi. Aka ce wajen shekara 10 justice tana bincike. Mulkin Tanja iya karewa, justice tana ganin sarki bashi da laifi. Aka wanke shi, aka maido shi aka riga, ta ce a maido shi aka rigar mulkin shi, aka maido shi aka rigar mulkin shi. Albashin shi da aka tsaida wajen shekara 10 aka maido mishi.
Gaskiya na.
Ya komo yanzu iya cikin shekara ta 13 da dawowa, kuma iya ci gaba da mulkin shi.
Gaskiya na.
Sai mai fatan Allah ƙara martaba sarki.
Amin, amin.
Allah ya kiyaye cikin tafiyar shi cikin tafarkin tahi.
Amin.
Abubuwa biyu wanda suka kawo misalai wanda jama'a take ganin karamci da kuma irin wannan hali na wulitaka na ita wannan masarauta ta Damagaram.
Haka shi.
To wannan shine dangance da tambayar da kai bisa Alƙur'ani.
Haka.
Nan Damagaram, al'ummar Damagaram ta ɗauka Alƙur'ani kamar dan ita aka sabko shi.
Haka shi.
Ta yarda da Alƙur'ani 100%.
Gaskiya na.
Kuma ka san mutane ji suke Alƙur'ani kurum in ka rantse da shi kuturta ka ne zai.
Haka.
Hukumar Alƙur'ani 72 ta rabu.
Haka, azabobi ne ba.
Azabobi ne.
Tabbas.
Ba kaɗai ka kuturce ba ne, ba kai tsaye ka mutu ba ne.
Haka shi.
Akwai abubuwa da yawa ka shiga wahala ka to wanda za yo mutane kaka za ka hudal Allah ce fa.
Wanda take kawowa. Gaskiya na ba ta tashi.
To hudal Allah Da wanda yake Makka da wanda yake nan da mu da muka ba da gaskiya duka ɗaya ce.
Gaskiya na.
Illa iyaka a yi aiki da ita daidai imaninka, daidai in ka ga mutum iya tsoron Alƙur'ani, tsoron imani ne ba shi da koko jahilci ya mishi yawa.
Haka ne, kuma babu gaskiya.
Roka shi babu gaskiya. To a nan wurin madogarar al'ummar Damagaram shine wannan Alƙur'ani, wanda har yau alhamdulillahi yanzu ma za mu huta, zan kwatanta ma, zan gwada ma akwai bahuna na Alƙur'ani wanda kowace farkon shekara sarki yake sa Alƙur'ani 1000 a cikin buhu.
1000.
1000 a kewaya gari, a kewaye gari.
Haka.
Kamar an yi sabka 1000 akan Alƙur'ani ne, akan Allah sabko lahiya da alheri, abinda muke tsoro Allah ya kare mu da shi.
Haka.
Wannan ita ce manufar sarkin Damagaram.
Tamkar katanga.
Kuma ka zo daidai, yanzu in muka fita daga nan wurin za mu biya, zan gwada ma Alƙur'an nan a cikin buhu A dunkule.
A dunkule. Gaskiya. To sakatare, Lalle haka ne, na ji labarin wata likita wadda aka sarki ya ba da umarni a yi masallacin Juma'a a nan, to sai aka samu rabuwar Kano, mabiya suka ce a ga inda za a yi, ya ce to ku tai ku yi.
Kuma ta ba da gaskiya.
To sai likitan nan na ji labarin har yanzu nan tana aiki, amma ba a samu matar da ta mutu cikin likitan nan ba.
Insha Allah.
Shi ne aka ce Damagaram, shi na nace to sai na zaka in ji shin likita ga haka nan na.
Ga ta nan kwa, yanzu ma an ka fita a gwada ma, ya gwada ma ita.
To babu laifi.
Insha Allah.
Ya yi kyau.
Ga ta nan sai su birni ba, ga ta nan.
An ce babu matar da an ka taɓa ɗaukar gawarta a ciki.
Insha insha Allah. Insha Allah.
Allahu akbar.
Haka ne.
To ya yi kyau. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ƙara ma sarki kwanaki, kuma Allah ya ƙara mishi ɗaukaka a cikin duniya gaba ɗaya, ba ma ƙasan mu ɗaya ba.
Amin, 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 amin.
Haka nan ne muke fata ga Allah, kuma yadda Allah ya yo shi bisa ga yaro ko babba ya ce yana ganin shi.
Amin. Insha Allah.
Bai taɓa kasa ba da wani girman kan ya ce a'a ba a ganin shi. Shi dai a halin yanzu shi ne na ɗaya.
Insha Allah.
To muna fata Allah shi ƙara mishi wannan ɗaukaka.
Amin, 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 amin.
Kuma da yaro da babba duka ɗaya na nashi.
Insha Allah. Insha Insha
Eh, muna fata Ubangiji Allah shi tsare, kuma Allah shi ba ƙasar mu zaman lahiya.
Amin, amin.
Assalamu alaikum.